Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim.
نعم. فسألته عن مجلسه أما كان يصنع فيه.
To sai wato kamar riwayar, tunda tana tambayar abubuwa na ɗabi'u da halaye da sifofi na ma'aikin Allah daki bayan daki.
صلى الله عليه وسلم.
To shine rawi ɗin wannan riwayar ya ce sai kuma na zo na tambayi shi wanda nake tambaya ɗin nan, shine Sufyan kenan ko?
نعم.
Eh, bin Waki'in ko?
نعم.
Wato sai na tambaye shi dangane da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi, ma'ana gurin zamansa, ma'ana idan fada ce fada, idan masallaci ne masallaci, idan gurin ilmantarwa ne gurin ilmantarwa, duk wannan za a iya kiran shi majalisi. To amma kana yasna'u fihi, dangane da abin da ma'aikin Allah ya kasance na aikatawa a cikinsa.
نعم. فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai mai riwayar ya ce ni dai abin da na sani, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na san ya kasance
نعم. لا يجلس ولا يقوم إلا على ذكر.
baya miƙewa tsaye, baya zama sai ya yi zikirin Allah, ma'ana sai ya ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa sai da Aisha Allah ya ƙara mata da take cewa a kana yazkurullaha fi jami'i ahayinihi, ma'aikin Allah ya kasance yana ambatan Allah a dukkanin lokutansa, ma'ana baya taɓa yankewa daga zikirin Allah Maɗaukakin sarki.
نعم. صلى الله عليه وسلم. ولا يوطن الأماكن.
Eh, haka nan ba zai zauna a wani gurin zama ba.
وينهى عن إيطانها.
Sannan kuma wato wayan ha
عن إيطانها.
Sannan ko kuma ya kai ƙarshen wato ainihin gurin wannan zama ɗin.
نعم.
Ma'ana wayan ha an idaniha, wala yuwaddinul amakina.
ولا يوطن الأماكن.
Wayan ha an ida'iha, ba zai zauna a wani gurin da ya kuma hana a zauna a wannan gurin ba.
نعم. وإذا انتهى إلى قوم
Ma'aikin Allah ya kasance idan ya je taron mutane, to jalasa yakan zauna
حيث ينتهي به المجلس.
Iya inda ya ga to mutane suna zama, ana zama, ana zama, ga inda ya ƙare can gurin ba kowa, daga nan za a fara zama, to yakan zauna a nan gurin. Ba zai ce ta ina wane yake shigowa ni ma in shigo ta nan ba. Za ka ga wasu mutane haka sai a ce ƙofar da wane ke shigowa ni ma lalle ta nan zan shigo, ko inda wane ya taso shi ma ta nan zan taso. Har ma akwai wanda su ma suke irin abin da ake cewa da shi tare ɗin nan, wai shi wane ba zai taɓa shigowa masallaci ya shiga ya zauna ba sai ya jira wane ya zo sannan su taho tare. Wannan duk tare ne. To ma'aikin Allah baya haka nan. Saboda me? Saboda nuna wa mutane mu'amala wato tawazu'u take buƙata, kaskantar da kai take buƙata.
نعم. ويأمر بذلك.
Kuma da haka yake ba da umarni, yana cewa kada mutum ya kutsa tsakiyar mutane ya ce a tashi wani in zauna ko ku a matsa min in zauna, kuma zama cikin matsi. Ma'aikin Allah ya hana wannan.
نعم. ويعطى كل جلسائه نصيبه.
Sannan kowane daga abokan zamansa ma'aikin Allah yakan ba shi nasibahu, iya abin da ya kasance nasibinsa ne na haƙƙin wato ainihin ihsani da kuma girmamawa.
نعم. حتى لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم عليه منه.
Har ma dukkanin wanda ya taɓa zama da ma'aikin Allah to ba zai ya zaci cewa ga wani mutum da ya fi shi karamci a gaban annabi ba. Ma'ana kenan kowane sahabi zai iya rantsuwa ba zai yi kafara ba cewa annabi ya fi girmama ni fiye da kowa, ya fi so na fiye da kowa, ya fi min murmushi fiye da kowa, ya fi min kyauta fiye da kowa.
الله أكبر. نعم. من جالسه قاومه حاجة صابره.
Wanda duk lihajatin ba sabarahu. Wanda duk ya zo gurin ma'aikin Allah, aw qawamahu, ko kuwa wato ainihin ya nemi wani abu cewa ko za a je guri kaza ko za a yi abu kaza, lihajatin saboda wata buƙata, sabarahu, ma'aikin Allah yakan haƙura ya zauna da shi ɗin, ko kuwa ya tashi ya je inda yake so a je ɗin, yakan yi haƙuri akan wannan.
حتى يكون هو المنصرف.
Har sai shi mutumin da ya zo ɗin shi da kansa ne zai nemi izinin, to ma'aikin Allah zan tafi. Ba zancen ya ce a ina da uzuri kaza da Allah wane yana jira na, ko ya ta duba agogo cewa sauri yake yi, ba zai wannan ba, zai yi haƙuri har sai shi wanda ya zo ɗin ya sami buƙatarsa ko har sai ya samu abin da yake so.
لا إله إلا الله. من سأله حاجة لم يرده إلا بها.
Ma'aikin Allah duk wanda ya zo wajensa don neman wata buƙata, to ma'aikin Allah ba zai kora shi ba, shine lam yurdahu, ba zai kora shi ba illa biha, sai da wannan buƙata, ma'ana ba zai sa wannan mutumin ya koma ba illa biha, sai da wannan buƙata.
أو بميسور من القول.
Ko kuwa a ba shi abin da ya sawwaka na magana da daɗa.
قد وسع الناس بسطه وخلقه.
Kyautar ma'aikin Allah da ɗabi'unsa sun yalwaci kowa, sun yalwaci mutane.
فصار لهم أبا.
Sai ya kasance uba ne gare su.
وصاروا عنده في الحق متقاربين.
Sannan sai suka zamanto gare shi fil haƙƙi, wato ainihin cikin haƙoƙinsu, mutaqaribina, kowa yana ganin yana kusa-kusa, yana gaba-gaba. Kuma ko kuma sannan suna ganin cewa kowa shi yafi samun babban rabo a cikin, ma'ana yana da fifiko, yana da fadala akan kowa saboda irin mu'amalar ma'aikin Allah wajen zama cikin sha'anin tsoron Allah.
متفاضلين فيه. نعم، بالتقوى. وفي الرواية الأخرى صاروا عنده في الحق سواء.
A cikin wata riwaya daban, sun kasance cikin haƙƙi, ma'ana cin haƙƙi cikin abin da za a raba, cin abin da za a ba wa mutane. To su sahabbai sun kasance gurin ma'aikin Allah daidai wa da ke ba wanda zai ga kamar shi an kasa masa abin da ya kamata a yi masa.
صلى الله عليه وسلم. مجلسه مجلس حلم وحياء.
Majalisin ma'aikin Allah majalisi ne na haƙuri, ma'ana yana da haƙurin zama da mutane, wa haya'in, da kuma kunya, da kuma haƙuri wato akan ɗacin abin da aka jure aka haƙura ɗin, amma a haƙura a jure ɗin.
وصبر. نعم.
To duk majalisinsa ya haɗa wannan.
وأمانة.
Ga kuma girman amana.
لا ترفع فيه الأصوات.
Ba a ɗaga muryoyi a majalisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wato asalinsa daga tushen nan na ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi ko wala tajharu lahu bil qawli ko, to har izuwa inda ake Allah madaukakin sarki wa alamu anna fikum rasulullah, ku san fa cewa anna fikum wato ainihin rasulullahi ko ma'aikin Allah yana tare da ku.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
To shine suka ce shin yana tare da ku ɗin nan fi qaidi hayatihi aw fi ma ba'da hayatihi? Sai malamai suka farin jayar da hatta ba'da mamatihi. Kusan cewa ma'aikin Allah na tare da ku saboda me? Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum.
نعم.
Na'am.
الله أكبر. Yace wala tu'banu fihi al-huram.
Saboda haka ma'aikin Allah a gurinsa ba a keta alfarma.
نعم نعم نعم.
Ba a nisanta alfarma, ba a wato ainihin wofinta alfarma.
نعم. ولا تنسى. Haka ne ko?
Haka ne, wala tusanna ko wala tusna faltatuhu.
Wala tusanna, na'am, wala tusanna. Wala tusna, na'am. Walta'atuhu.
Wato ma'ana idan wani mutum ya zo ya yi abin da ba daidai ba, ya yi abin da bai kamata ya ba, to ba za a yaba masa akan wannan ba, ba za a yi masa nuna an gode masa da wannan abin da ya ba.
وهذه الكلمة من غير روايتين.
Ya ce wala tu'banu fihi al-huramu wala tusna faltatuhu.
نعم.
Ya ce a waɗansu riwayoyin wannan kalmar babu ita.
يتعاطفون بالتقوى.
To ma'aikin Allah sahabbansa wurin zamansa ya ta'adafuna, suna tausasawa junansu bittaqwa cikin sha'anin tsoron Allah, suna masu ƙaskantar da kai.
متواضعين. يوفرون فيه الكبير.
To ƙafin ne ko fa'un ce ta kamalan?
يوكرون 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 فيه الكبير.
Yawwa. Wato suna girmama wanda ya kasance mai yawan shekaru, babban mutum, suna girmama shi.
ويرحمون الصغير.
Sannan kuma suna tausasawa a sagira ƙarami.
ويرفدون ذا الحاجة.
Suna ainihin yurfiduna, suna ainihin taimakon biyan buƙatan zalhajati, ma'abocin buƙata.
نعم. ويرحمون الغريب.
Sannan idan wane ya zo baƙo bai san yadda majalisin ma'aikin Allah ɗin yake ba, to sukan tausaya masa. Na farko dai ga wahalar tafiya, na farko ga baƙunci, na farko ga rashin sanin mutane, na ƙarshe na wani abu ga rashin sanin wato ainihin kamar abin da ake ce da shi mu'amalar mutane. An ce wata rana irin wannan, saboda girman ma'aikin Allah sallama da yanda wannan tarahumin nasa yake, Ina ke ana taɓa ba da labarin nan.
صلى الله عليه وسلم.
Akwai wani mawaƙi a ƙasar Hausa wanda ake ce shi Ɗan Anace. Yana tausayawa baƙo. Idan mutum ya zo bai san kowa ba, to duk abin duniya ya taru ya ƙare a kansa. Ga talauci, ga rashin bacci, ga rashin sabo, ga yunwa, ga kaɗaici, ga kuma ƙyama, ba a san shi ba bare a saki jiki da shi. To shine yake cewa waye talauci na nan ga wanda bai san kowa ba, kaga yunwa na nan ga wanda bai san kowa ba, kaga baƙin rai na nan, ma'ana ɓacin rai yana nan ga wanda bai san kowa ba. To idan mutum bai san mutane ba, haka zai zama. Sai tunani ya kama shi Ɗan Anace, to ya a lahira kuma, inda aka je ba san kowa ba, kowa yana gudun kowa. Shine sai ce ya Rasulu ka ce can a inda ban san kowa ba. To ashe annabin ya ji, ya ji. Ta rana wani mutum ana aikin haji a Mina, an yi sallah azahar, aka yanda mai labarin yake cewa an yi sallah azahar, da ke tsakanin azahar da al'asar akwai ‘yar tazara, sai ya kwanta bacci. Da ya kwanta bacci sai ya yi mafarki ga Ɗan Anace, amma ya fito daga wani hanshaƙin gida na alfarma, kuma ga shi da fararen kaya, ga annuri, ga alamun walwala a jikinsa. Yana jin ana cewa to ga Alhaji Ɗan Anace nan ya fito daga gidansa, sai ya tsare shi. Ya ce kai ne Ɗan Anace? Sai ce na Ɗan Anace wanda ka sani ɗin nan, mawaƙin 'yan dambe. To ya na ganka ga wannan hanshaƙin gida na alfarma, ga kalan baka cikin damuwa, cikin walwala. Sai ce irin wannan waƙe-waƙen da nake, za ka iya tuna wata waƙa da nake nuna ɓacin rai, baƙin ciki na nan ga wanda bai san kowa ba, ba ka ji na ce ya Rasulu ka ce can a inda ban san kowa ba? To shine ya kama wani na kawo nan gurin. Ya kama hannuna ya kawo ni nan. Kaga kaɗan daga irin karamcin wanda ya yi da gaske. To wannan haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa annabi wannan karamcin. Da na ga wannan ashafar ta su Malam Uwaisu da shi Malam Kabiru, sai na tuna ashafar malam namu ya fi zama wata in ka je ka ce da Allah ba fa Ahmadu ya dan buɗa ma akwatin nan ka ga ashafar nan, kawai ka ganta kamar a rufe, ci gaba da ajiye ta. Wallahi da ke mun ɗan yi tafiye-tafiye da shi, idan zazzaɓi ya kawo mutum a kan filan da mutum yake kwance, ashafar zai ɗauko ya ɗora a kan filan. In ai ma sai mutum ya kama gumi ya warke, zazzaɓin ya tafi. Ashafa kawai ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wannan littafin na ashafa, wanda bai san shi wani bai san shi ba. Akwai wani littafi da ake ce da shi ba ma ashafa ba, Hilyatul Auliya'i na Abu Nu'aym. Shi wannan Hilyatul Auliya'in nan littafi ne fa wanda ya magana akan bayin Allah, mutanen kirki, sufaye, waliyai. Na ga wani yana cewa ai in an ce sufi ba 'yan ɗariƙa ake nufi ba. Me yasa ake cewa ɗariƙun sufaye? Shi ya dage sai ya raba 'yan ɗariƙa da sufanci. Kuma sufancin nan duk wani wanda ka sani a duniya ya yi wa addini hidima, ya taɓa karatu gurin sufi ko ya taɓa karatu gurin wanda ya karatu gurin sufi. Ko yanzu ya ce a'a ni majalisin karatunmu ai Shehu wani ɗan jami'ar Madina shi yake ba da karatu, to shi ka nemi waye malamansa, a malaman nasa su waye malamansu. Saboda haka sai ka ga wannan. Ashe kenan shi littafin Hilyatul Auliya'i wato littafi ne da yake magana akan bayan Allah wanda Allah ta'ala ya yi musu alfarma ya mai da su waliyansa, kuma ya yi musu alfarma ya ba su karamarsa. To wani mutum ya taɓa ran littafin Hilyatul Auliya'i, ya je da shi gida yana nazari, yana nazari, yana nazari, a hankali a hankali, to ya gama sai ya ajiye, sai ya manta bai dawo da shi gurin wanda ya ara ba. Sai gobara a ɗakinsa ta cinye littafin gaba ɗaya, amma wani littafin ban da shi. To amma saboda shi ma ɗan uwan ɗayan ne, me ya kwanye tunanin me yasa wuta bata ci wannan littafin ba, wai sai ce ai saboda na aro ne, na amana ne. Da aka yi tawili dan kar a ce da shi Littafi ne da yake magana akan bayin Allah waliyai da karamominsu.
Wallahi shi ne.
To amma baya son aje wannan gurin, sai ce na aro ne. To amma abin da ya manta shi ne, in dai mutum ɗalibin ilimi ne, in dai mutum ɗalibin ilimi ne, dole a cikin littafinsa akwai littafin wani. Shi ma kuma littafinsa wani ya ara ya manta, bai dawo da shi ba, kuma kai ka manta yana wajensa. To me yasa wutar bata ware irin waɗannan ba? Komai a ɗakin ya ƙone, amma ban wannan littafin. To shi yasa shi Allah idan ya ce ya yi wa abu karamci, ya yi masa girma, ya yi masa zaɓi, to a bar Allah a yadda yake, a bar Allah da halittarsa, kuma a bar Allah da karamcin nan nasa. To wannan shine abin da malamai suke cewa kullum sahabban ma'aikin Allah sallama haka nan sai ya kasance suna wato ainihin tausayin wanda ya kasance baƙo, saboda baƙunci. An ce akwai wani wasu hikimomi da mai littafin nan na Ashafa ya ambata. Nake jin ni ban iya samo baitocin ba, amma a ciki ya ce wato duk inda yake baƙo da baƙunci, to ba ka raba shi da yar damuwa da rashin sabo da makwanci. Ga makwanci ya samu sabo ba irin wanda ya saba da shi ba wataƙila, da rashin gurin tsuguno irin wanda ya saba da shi, da kuma yawan zulumin ya baro mutane, ko zai koma ya same su, ko zai koma ya samu wani ba lafiya, ko kuma shi zai haɗa rashin lafiyar da can gida ba a san yadda ake ba. Irin wannan dai abubuwa na baƙunci shine yake ba da shawara inda dama ka yi haƙuri kar kai balaguro, don a cikin balaguro akwai waɗansu abubuwa marasa daɗi kimanin guda bakwai. Shine sai ya zaino waɗannan abubuwan. Sai wani malami sai ya ce, ah to amma kuma ai a cikin tafiya da balaguro akwai fa'idoji har ila yau guda bakwai. Shi ba sai ya zano masa guda bakwai ɗin. Daga cikin guda bakwai ɗin akwai sabo da maza da ake cewa ma'rifatu rijali kanzun, sabo da maza jari. Sannan a cikin tafiya akwai gogewa. Idan mutum ya kasance ya saba tafiye-tafiye, to wayewar kanku da shi ba iri ɗaya ba ne. Yanda zai ƙwaci kansa, ya saba da ƙwatar kai a inda ya samu kansa baƙo, kai kana gida baka san wannan ba, to ba za ka iya wannan ba. Sannan ga kasabu ilimi, samun ilimi. Da can abu baka san abu kaza inda kake da kai kana nan kifin rijiya, wani ya ce a ai ni kifin gwangwani ne ma, ba na rijiya ba. Shi kifin rijiya yana zagayawa amma ba gu mai, amma kifin ai da suka yake a gu ɗaya. To wanda ya kasance iya jihar su kaɗai ya sani, to ba shi da ilimin da wanda ya san jihohi daban da al'adu mabambanta. Sannan kuma tafiya tana koya ma haƙuri. Eh, abin da kake ganin ka fi ƙarfin ai maka, to yau gashi amma dole ka haƙura. Sannan tafiya tana koya maka wato ainihin abin da ake ce da shi ƙwatar kai. Eh, abin da za a yi ma a gida ka yafe, to a nan wataƙila sai inda ƙarfinka ya tsaya, abin da ake ƙwatar haƙƙi. To irin wannan akwai fa'idoji da yawa ce sha'anin cinikayya. To sa'a wato sha'anin balaguro. To sai aka ce sabon ma'aikin Allah a majalisinsa sun kasance suna jin tausayin wanda ya kasance baƙo.
نعم نعم.
Na'am.
Yace bittaqwa na'am yata'aqafuna bittaqwa mutawadhi'ina yuqiruna fihi al-kabira wa yarhamuna as-saghira.
Eh. Sun kasance suna tausayin wanda ya kasance wato ainihin ƙanƙai, wato ƙarami, wato babba a girmama shi, shi kuma ƙarami a tausaya masa.
نعم. ويرفدون ذا الحاجة ويرحمون الغريب.
Sannan wato suna ainihin yurfiduna zalhajati, wato ainihin sukan yi iyayensu wajen taimakawa ma'abocin wata buƙata don bukatarsa ta tabbata.
نعم. نعم.
Sannan suna jin tausayin algarib wanda ya kasance bako.
وسألته عن سيرته صلى الله عليه وسلم في جلسائه.
Sannan sai na tambayi shi wannan malami na wa sahabi dangane da yaya tarihin ma'aikin Allah yake fi jula sa'ihi cikin abokan zaman nan nasa.
فقال كان صلى الله عليه وسلم دائم البشر.
Sai ya ce ma'aikin Allah kullum murmushi ke, ba za a taɓa ganinsa fuskarsa a turɓune yana cikin wato ainihin ɓacin rai ba.
سهل الخلق.
Ɗabi'unsa ɗabi'u ne sahal, wato mai sauƙin ɗabi'a. Har ma wani guri yana cewa da mu inna Allaha sahalun yuhibbu sahala.
لين. نعم.
Allah Maɗaukakin sarki Sahalu sassauƙa ne, wato yana da sauƙi a yanda yake mu'amalantar halittarsa shi Allah, sai dai in halittar taƙi. Kuma Allah ta'ala yana son sauƙi cikin kowane abu.
صلى الله. نعم.
An ce wata rana an kawo taguwa, Sai ma'aikin Allah yana son ya nuna alfa'alu, abin da ake ce da shi tafa'uli. Tafa'uli shine a ji ƙanshin alheri cin abu. To ma'aikin Allah yana son tafa'uli, yana ƙin tasha'umi. Tasha'umi shine jin ƙanshin sharri ko abun tsoro cikin wani abu. Shi yasa aka ce ba a fiye son a sa suna harbu ba. Harbu, yaƙi. An ce sai na Ali wata rana sanda sai da Fadima ta haihu, aka sami Alhassan saboda sansa da yaƙi, sai ce ma'aikin Allah ga abin da ya faru amma na sa mai suna harbu. Sai ma'aikin Allah ce ina da kika sa mashi Alhassanu maimakon alharbu, saboda a cikin Alhassanu akwai tafa'uli, a cikin alharbu akwai tasha'umi. Wa yake son yaƙi? Wani ya ce in kaga ana son yaƙi sai dai Lakurawa, su dai a zubar da jini, su dai a zubar da jini, su dai a zubar da jini. Shi yasa mafi yawa zaka samu ko ƙungiyoyinsu na agaji sai ka samu alaman takobi ne, takobi a zubar da jini ne kawai. Wanda wannan ya saɓa wa koyarwa da rahama ta addini. Shi addini na sauƙi ne. Idan abin haddi ya kama mutum, to za ka ga tawilin da ake ta yi masa, ake ta yi masa, ake ta yi masa kafin a ce haddin ya hau kansa. Da aka ce as-sariqu was-sariqatu faqatu aydiyahuma, da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. To wajen kafin a yanke hannun nan sai fa an bi matakai, dan dai kar a yanke hannun, ba a san a zubar da jinin. Ya ɗauka, a'a, a ina ya ɗauka? Aka ce a gu ne ba abin nan ba, to a bincika a gani hirzi ne, ma'ana gu ne killatacce da aka kulle ya ɓalla ya shiga. Sai aka ce eh, a to a yanke masa hannu. Sai a ce a kar ku yanke masa hannu. Da ya shiga an gan shi da abin a hannunsa ya fito da shi. Sai aka ce eh an gan shi har ya cire soket ɗin fanka ya naɗe zai ɗauka. Aka ce me yasa ka cire soket ɗin? Sai ce gani tana ƙauri. To kar ku yanke masa hannu saboda akwai shubuha ta shiga. Sai aka ce a'a ya fito da ita an gan shi. To ya fito da ita an gan shi, ya kai rubu'in dinari? Ya kai rubu'in dinari. A'a bai kai ba, to kar ku yanke masa hannu. A'a ya kai rubu'in dinari. To inda ya shiga ɗin ba zumunci tsakanin shi da inda ya shiga ya ɗauko fankar. Sai a laluba a ce eh an taɓa ganin ƙanin mahaifiyar kakarsa ta taɓa zama, sai an kalato dai. In an kalato ba a samo ba, to sai a ce eh ba alaƙa ta zumunci. To ba alaƙa ta hulɗa kasuwanci, ai tsakanin shi da shi wataƙila akwai bashi, ya taɓa cin bashinsa bai biya ba. Sai duk an laluba an ga babu wannan, to sannan za a duba kuma a ga shi wanda ya kulle abin bai yi wasire da kayansa ba. Sai a ce ito bai yi wasire da kayansa ba, to fa sannan haddin zai hau kai. Amma idan an samu ɗayan waɗannan, mafita ake bayarwa. Saboda me? Saboda rahamar annabin da ya kawo wannan addinin. Aka ce wannan rahama ce ta sa zai yi wahala kaga an yi haddin zina. Samu shaidu guda huɗu kuma lokaci ɗaya, kuma kowa ya gansu a wannan halin zinar. Idan ɗaya ya ƙaryata ce shi fa kawai cewa aka ce suna cikin ɗaki, da ya shiga sai ya same shi a tsaye yana ta ƙoƙarin rufe taga, amma ita tana gefe guda a zaune, shi abin da ya gani kenan. To wancan sun yi ƙarya, sai a yi musu haddin ƙazafi, sun so su zubar masa da mutuncinsa ne, shi yasa suka yi wannan shaidar, sai a yi musu haddin ƙazafi. To idan ku har kaga an yi haddi na zina, to sai dai abin da ake ce da shi wato mutum ikirari, al-iqraru ala min shuhudi. Idan ya ikirari da kansa sai a yi masa haddi. To sai aka ce shi kuma ikirari, yau da zai yi ikirari sai ya fara jin zafin duwar watsu a kansa, sai ya ce a'a ai wani magani ya sha bai san yana sa maye ba, sanda ya faɗi wannan maganar yana cikin mayen wannan maganin da ya sha, sai a dakata da jifa. Me za a yi masa? Haddin maye bulala 80, ba na kisa ba, saboda me? A kiyaye alfarmar jinin da ran. To kaga ashe, amma kai a kullum alamar ka takobi, zubar da jini. Wataƙila wannan shine dalilin da zai sa ga mutum ya faɗi kalmar shahada, Sai a ce ai jininsa ya halatta. Saboda me? Saboda an tona cikin wannan kalmar shahadan babu tauhidin nan mai haƙora guda uku. In ɗaya ya faɗi, to kalmar shahadarsa dan dai a zubar da jininsa ba a karɓe ta ba, ba da gaske ke ba. Shine an gano kalmar shahadar akwai uluhiyya a ciki, akwai rububiyya, akwai af'alu wasu sifat. In babu, ya an halatta jininsa. Wannan shine zai sa wannan fahimtar sai ta na so ta yi yaɗo. Sai ka je ka samu mutane a masallacin juma'a suna sallah, ka ce jininsu ya halatta. Saboda me? Ai tauhidin nasu ba uluhiyya, ba rububiyya, ba af'alu wasu sifat. A nan ake yin ta. Wannan ɗabi'u na ma'aikin Allah sun kasance kullum suna koyar da suhula ne, sauƙi. Shi yasa idan an kawo taguwa za a tatse ta, sai ma'aikin Allah ce, waye aka ce ya tatso taguwan nan ne? Sai ce ba a samu ba. Sai ya tambaya jama'a, ga taguwa can an kawo, muna son nono, waye zai tatsi taguwar? Wani mutum sai ya ɗaga hannu, sai ce, a to tsaya tsaya, ya sunanka? Sai ce sunana Murru. Murru ɗaci. Sai ce a annallaha lam yud'imna murrun, Allah bai sa mu ci ɗaci ba, bai ce da mu ɗaci ba. Sai wani mutum ya tashi, ya sunanka? Sai ce sunana Sahalu. Sai makin Allah ce da shi, inna Allah Sahalu ne hibbu sahala. Ko ba komai, ita taguwar ta samu sauƙin yadda za a tatse ta, kuma saboda Sahalu ne ya tatso ta, wajen shigar nonon makogwaron ma ji daɗin makogwaron namu ya samu suhula wajen haɗiyar nonon. Wannan tafa'uli ne. Saboda haka ma'aikin Allah ya kasance kullum yana da ainihin sahalul khalqi, halitta sassauƙa.
لين الجانب.
To wannan kinaya ce ta haƙuri. In an ce mutum mai taushin gefe ne, ma'ana in ka zauna gefensa za ka ji ka cikin taushi. Shin taushin nan hissan? Aka ce hissan wa ma'ana. Ma'ana ba za ka sami hushuna ba, ba za ka sami kaushin hali ba, sai dai ka same shi mai taushin hali ne.
ليس بفظ.
Ma'aikin Allah ba mai kaushin hali ba ne.
ولا غليظ.
Ba mai kaushin hali ba ne.
ولا سخاب.
Ba mai yawan suɓul da baka ba ne.
ولا فحاش.
Ba mai yawan alfasha ba ne, kaɗan ma baya yi bare da yawa.
ولا أياب.
Ma'aikin Allah baya aibata wani abin da ake aibata shi kuma aibin ya bi shi. Eh, ko da aibin baya bi shi, baya bin sa, ma'aikin Allah baya aibatawa. Sahabbai suke cewa idan aka kawo masa abinci da ya sa a baki ya ji ya masa daɗi, sai ya murmushi ya yaba. Idan ya ci abinci ya ji bai masa ba, sai ce alhamdulillah. An ce ko bai yi maka ba ne, sai ya ce a iya raban kenan. Eh, wai aka ce wai su yana daga cikin ɗabi'un mata, idan suka yi girki suka kawo maka abinci, to kaɗan yaba ko kaka. To wani mutum wai shi al'adarsa bai taɓa yaba abinci ba tun da yake. To nan sai ji wannan wa'azin. To matar ta kawo masa abinci, ya ci abinci, sai ya ce kai, amma dai tun da nake ba da kuɗin cefane ba a taɓa yin cefane wanda ya burge ni irin yau ba. Abincin nan ya yi daɗi ƙwarai da gaske. Sai ta ɗauki kwanon sai ta ƙwala masa aka. Ta ce aikin banza aikin wofi, tun da nake abinci baka taɓa yabawa ba sai da na je maƙota na roƙo, kuma ka ce ya daɗi. Ka ce ya daɗi. Kaga me ya faru? Wato musadafa aka samu. Ran nan wata tana tsoron kar ta je ta iya dawo ba ta kawo ba ta samu abinci ba. Ta ce ba a gama ba tashin hankali. Saboda haka tun da gashi ya kawo ta je makota ta ɗan roƙo kuma an kawo, kuma yana ci shi karatun can ne ya ritsa shi ya ratsa shi sai ya ba. Ashe ba nata abincin ba ne. Tun da take abincin bai taɓa yi ba sai yau. Sai da na je makota na roƙo sannan ka zo ka ce mu abinci ya yi daɗi. An ce mutanen Libya haka suke sau da yawa idan suka sauƙi mutum ya ɗan zauna kwana 2, kwana 3, kwana 7 zai koma, to in baka taɓa yi ba abincin da ya kawo maka ba, sai ya ce to wane baka kyauta min ba. Tun da muke da kai kwana 7 ɗin nan a yi abinci a gidana a kawo maka, amma baka taɓa ci kaya ba abincin nan ya yi daɗi ba. Gaskiya ba wato kai ba masoyina ba ne. Haka mutanen Libya suke su kuma. Eh, ma'ana idan iyalinsu ta yi abinci to idan ka ci ka yaba. To ma'aikin Allah ya kasance baya kushe abu.
Ya ci abinci ya sa kafa ya shura kwano ce, wani irin aikin banza ne wannan, a ba da kuɗin cefane mai nauyi amma ba za a yi abinci mai, baya wannan, baya aibata abinci. An ce idan ya ba shi sha'awa ya ci, idan bai ba shi sha'awa ba yakan bar shi.
Na'am. Yace wala madahin.
Sannan ma'aikin Allah baya wato ainihin san wato ainihin ya yaba wa wato ainihin wani abu yaban da zai wuce hankali har mutum ya ja shiga wani hali daban.
Yatagafalu amma la yastahi.
Ma'aikin Allah yana kau da kai cikin abin da baya so.
Na'am. Wala yu'yasu minhu.
Amma kuma baya so a yanke ƙauna daga wannan abin.
Qad taraka nafsahu min thalathin.
Ma'aikin Allah ya janye wa kansa abubuwa guda uku, ba za a taɓa ganin wannan abun tare da su ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ar-riya'i.
Riya, ma'aikin Allah ya janye wa kansa riya.
Wal ikthari.
Da kuma ainihin yawaita abin da za a ce kai wane ya fiye yin abu kaza, in dai ba alheri ba ne, to ma'aikin Allah ya ƙaurace mu kansa wannan.
Wa ma la ya'nihi.
Sannan kuma dukkanin abin da bai shafe shi ba, to baya tambaya. In ba a ce da shi zo ka ji ba, baya zuwa ya ce me ake a nan. Ma'ana ba irin ɗan jaridar zamani ba ne. Shi ɗan jarida idan kuna bukukuwa kuna faɗin alkhairai ba ruwansa. Amma in ya ga wani ya dunkula hannu ya kai naushi, sai ma zai kai kutun ɗaukan magana. Me ake yi a nan? In an jima za ka ji shirin ya fito a kafar wata yaɗa labarai cewa ai na je wucewa ta gu kaza, wane da shi da wane sun yi abu kaza. Amma sanda suke aikin alheri bai je ya ɗauka ba. Amma da ya ga an dunkula hannu za a kai naushi, zai ma zai kai kutun ɗaukan magana, me ake yi a nan, don ya kai labari.
Na'am. Wa taraka an-nasa min thalathin.
Sannan kuma aikin Allah ya ƙyale mutane daga abubuwa guda uku.
Kana la yazummu ahadan.
Ma'aikin Allah baya zargin wani, ma'ana ya zambaci wani ce kai kalli kansa kamar abu kaza, ma'aikin Allah baya yi.
Wala yu'ayyiruhu.
Sannan baya aibata shi.
Wala yatlubu awratahu.
Sannan kuma baya neman tsaraicin wani, wai wani me yake ne, kwana biyu na ga baya fita, kwana biyu na ga motsewa yake, kwana biyu na kaza yake, me ya faru? Ai a gurin aikinsa ne aka dakatar da shi, ai kaza ne, da ba kaza yanzu kaza yake. Duk wannan binciken labarin tawayar mutane ma'aikin Allah baya yi. Amin.
Wala yatakallamu illa fi ma yarjuhu thawabahu.
Sannan baya magana, in ka ji yayi magana to zai samu lada ne akan magana.
Idza takallama atraqa juza'uhu.
Idan ma'aikin Allah na magana to sahabbansa sukan sunkuyar da kansu ƙasa don girmamawa gare shi.
Ka'annama ala ru'usihim at-tayr.
Kai ka ce an ajiye tsuntsu ne a kansu, an ce kar su motsa don kar tsuntsun ya tashi.
Wa idza sakata takallamu.
Sannan idan ya shiru to kuma sukan yi magana, amma a cikin maganar la yatanaza'una.
La yatanaza'una 'indahu al-haditha.
Ba sa tanazu'i, ma'ana ba sa ƙoƙarin ƙwatar magana gare shi. Ƙwatar magana gare shi ma'ana ya fara bai gama ba su katse, ba sa yin wannan.
Man takallama indahu ansutu.
Wanda duk zai yi magana a gurinsa to an satu lahu, sahabbai sukan saurari maganar wanda ma'aikin Allah ya ma izinin yin magana.
Na'am, hatta yafruga.
Har sai mutumin ya gama maganarsa.
Hadithuhum hadith awwalihim.
Ya ce kaga wato labarinsu hadisu awwalihim, ma'ana labarin mutumin da ya fara magana, to idan a cikin maganan nan tasa akwai ɗan abin dariya, to za ka ga mutane sun ɗan nuna nishaɗinsu da wannan magana, shine ya bahaku mimma bahaku na minhu.
Yadhakuna minhu.
Wato ma'ana shi ma'aikin Allah yakan yi ɗan murmushi, ya ɗan yi murmushi cikin abin da mutane suke dariya a kansa.
Wa yata'ajjabu mimma yata'ajjabuna minhu.
Sannan kuma idan abin ban mamaki ne, to in ya ga mutane suna mamakin abin, yana taya su yin mamakin, har ma yakan ce kai haka aka yi, to mamaki kenan.
Wa yasbiru lil garibi ala al-jafawati.
Ya ce ma'aikin Allah yakan yi haƙuri ga ainihin wanda ya kasance garibi baƙo, alal jafwati, akan wauta da yake yi filman ɗiki wajen magana. Idan mutum ya zo bai san yanda wane yake a cikin mutanensa ba, sai ka ji mutane suna cewa me yasa kake kaza, me yasa kake kaza, to ma'aikin Allah yakan tsawatar da su. An ce akwai wata shekara muna tafsiri a masallaci, akwai wani abokin karatunmu a sakandare, to ya ɗan samu ƴan larura haka, kawai an yi sallar asar an kafa kujera, na hau na zauna, sai ta so gab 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 ya miƙo hannu. To mutane haka suka ga abin bai masa, na ce a'a ku ƙyale shi, ya daɗe bai ganni ba ne.
Ya daɗe bai ganni ba ne, kuma an saba tun da ba tun yanzu ba, tun da ƙuruciya, kuma ya daɗe bai ganni ba. Saboda haka ga wannan sai ya kawar da gano meye matsalarsa, tunda ni na santa.
Tunaninsu. Haka. Haka.
Saboda haka lallai mutum ya zanga yin haƙuri ga ainihin wautar mai wauta cikin furici.
نعم. ويقول إذا رأيتم صاحب الحاجة يطلبها فأرفدوه.
Yana cewa idan kuka ga sahiba hajatin, ma'abocan wata buƙata, ya ɗulubu ha yana neman ta, fa arfiduhu, ku rako shi, ku kawo shi don buƙatarsa ta biya.
فأرفدوه.
Wata rana Khalifa Khadimul Qur'an, akwai masu karatun ishiriniya a haraba nan duk ranar Asabar da Lahadi suka zo su karatun ishiriniya. Kuma idan azahar ta yi akan kawo musu abinci, yakan janye su daga nan a kai su wani ɗan bayan guri su ci abincinsu a nutse. Ran nan ya fito suna cin abincin, da suka fito sai gansu da leda, kowa ya kukunso leda. Shine sai yake tambaya, to alhamdulillah an kama, to ya ɗauko hadiya zai ba su. Kai ya na ganka da leda kuma ina zaka je da leda haka? Sai ce Allah taimake Khadimul Qur'an, abincin da muka ci ne da ya saura na zuba a leda zan tafi da shi can gida unguwa. Allah kaɗai ya san wanda zai ci wannan, iyali ma suna ci. Sai ce haka abin yake? Ka ce ai kai maka laka muke, wani ma ga ta can, wani ma ga ta can. Sai ce daga yau maimakon kula ɗaya a dinga fito da kula biyu, ku ci ku ƙoshi, kuma kowa da ƴan ledarsa, waccan kula a raba kuma kowa tafi da ita gida. Ya ce irin wannan labarin nake so a kawo min labarin cewa akwai gu kaza akwai mabukata, ba a kawo min gulmar wane yayi kaza ba, a kawo min labarin akwai mabukata a guri kaza. Saboda haka wanda ake kaiwa nan bakin gate ana kaiwa kaman kula huɗu, ya ce ya maida ta kula takwas. To kusa abin mamakin yanzu jiya wasu baƙi da suka zo, abin da wani daga cikin 'ya'yansa yake cewa kullum kullum ba ranar da ba a yi sai an dafa buhun shinkafa buhu 10 mai kilogiram 50, mai kwano 18 kenan ko, don ciyar da waɗannan mutanen da suke zuwa karɓan abincin rana a wannan gidan kullum. To kaga wannan arziki ne wanda Allah ta'ala ya shuka shi, kuma bawan Allah da ya asasa wannan abun ya riga ya tafi, amma yana nan yana ta ɗiban alat. An yi wani ɗan majalisa a nan ƙasar ko, wai ce in ka juya ta ce kilo, to miliyan 50 ce kawai. Amma in ka ji ta ce dididum, to miliyan 500 ce ko fiye da haka. Amma in ka ji ta ɗan wata ƙaramin murya, to miliyan 20 ce ta faɗo ko. To yanzu shi wannan yanzu yana jin dididum, ma'ana alat mai nauyin gaske wanda ainihin yake faɗowa zuwa gare shi. Allah ya saka mai alkhairi. Bil ujuri, masu dukiya sun kwashe lada. Na'am.
Wallahi tallahi. نعم. ولا يطلب الثناء إلا من مكافئ.
Yace ma'aikin Allah baya son ya ji wane yana ta yaba masa, yana ta yaba masa, illa min mukafi'in, sai dai idan wani alheri aka yi ma wani mutum, ma'ana ma'aikin Allah ya yi ma wani mutum wani abu, ya ji ya ce da shi kai jazakallahu anna khairan.
نعم.
Me yasa baya yin wannan? Saboda ya kauce wa riya.
الله.
An ce sai da Aisha radiyallahu ta'ala an haka take, idan ta danka wa mutum abu, kafin ya buɗe bakin godiya ta juya ta tafi, sai dai wani ya ji amma ba dai kunnen ta ji ba. Dan me? Kada ya ta shiga cikin wannan ayyukan nata. Na'am.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu sallama.
ولا يقدر على أحد حديثه حتى يتجوزه.
Eh, ma'aikin Allah baya yankewa mutum magana irin dakata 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 dakata, ba haka abin yake ba, a'a ba shi ya gama. To ma'aikin Allah yana yin shiru ga wanda yake yin magana hatta ya tajawwazahu, har sai idan mutum ya ƙetare iyaka cikin magana ɗin, to shi kenan ma'aikin Allah sai ya dakatar da shi binti ha'in cewa to eh to ai na ji kuma na fahimta.
حتى يتجوزه فيقطعه بانتهاء أو قيام.
Ko ma'aikin to shi kenan na gane na fahimta, ka je za a duba a gani. Ko ma'aikin Allah ya tashi ko kuma wato ainihin ya dakatar da shi saboda ya ƙetare iyaka wajen cin lokacin ma'aikin Allah sallama da kuma faɗin abin da kila ya faɗa ya maimaita ya faɗa ya maimaita.
نعم، أو جلوس. نعم. هنا انتهى حديث سفيان بن
To To wannan hadisin Sufyan dan Waki'u a nan ya ƙare.
وزاد الآخر.
Amma a wata riwaya sai ta yi ƙari.
قلت: كيف كان سكوته صلى الله عليه وسلم؟
Sai na ce, to yaya labarin kawaicin ma'aikin Allah sallama yake?
قال:
Sai mai riwaya ya ce,
كان سكوته على أربع:
kullum ma'aikin Allah yakan yi shiru, yakan kawaita akan abubuwa guda huɗu.
على الهلم.
Akan ya haƙura ne shi yasa ya yi shiru, ma'ana an yi masa ya jure sai ya shiru.
والهذر.
Ko kuwa dan ya kauri, wato ya sa a kiyaye abu kaza sai ya shiru.
والتقدير.
Ko ku a'a, dan ya zamanto ya sa a ga girman abun, to sai ya shiru.
والتفكر.
Ko kuwa dan ya sa a yi tunani, ma'ana tunani yana shirinsa yana nuna tunani, shirinsa yana nuna ƙaddara abun, shirinsa yana nuna cewa kiyayar abun, shirinsa yana nuna a yi haƙuri akan abun.
صلى الله عليه وسلم. فأما تقديره
Amma takadirin ma'aikin Allah, girmamawarsa ga abubuwa,
ففي تسوية النذر.
to wajen yana cikin taswiyatin nazari, wajen daidaiton annazar, dubawa cikin sha'anin lamarin,
نعم. والاستماع بين الناس.
da kuma wato ainihin sauraron abin da ke kai kawo tsakanin mutane.
الله أكبر. وأما تفكره
Amma tunanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam
فيما يبقى.
yana yawan tunani cin abin da zai saura, ma'ana abin da zai wanza. Menene zai wanzu? Allah Maɗaukakin sarki.
ويفنى.
Ko cin abin da zai kare shine abin halitta.
وجمع له الحلم صلى الله عليه وسلم بالصبر.
An tattara wa ma'aikin Allah gaba ɗayan haƙuri cikin haƙurinsa.
وكان لا يغضبه شيء
Ma'aikin Allah sai mutu babu wani abin da za ka yi a ce yau ka fusatar da shi
يستفزه.
wanda yastaqirruhu,
يستقره. نعم، يستفزه.
yastafizzuhu, wanda zai sanya wannan abin ya ainihin zaburar da shi.
نعم. وجمع له في الهذر أربع.
Sannan cikin alhazar wannan da aka ce wato sukutuhu ya kasance fil hazari, to cin hazarin nan cikin menene shi kuma?
نعم.
Yace cin abubuwa ne guda huɗu.
أخذه بالحسن
Yana ƙoƙarin ya riko da kyakkyawa liƙuta da bihi, dan ai koyi da shi.
ليقتدى به، وتركه القبيح
Kuma yakan bar mummunan abu dan a hannu gabarin wannan.
لينتهى عنه، واجتهاد الرأي فيما أصلح أمته،
E fi ma aslaha ummatahu, ko kucin abin da zai sa ai ijtihadin ra'ayi, ma'ana kowa ya faɗi menene fahimtarsa cikin abin da zai inganta al'ummar nan tasa, da kuma ainihin tsayuwa gare su,
والقيام لهم بما جمع لهم أمر الدنيا والآخرة.
saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tattara masa lamarin duniya da lamarin lahira.
عندها الوصف بحمد الله وعونه.
Ya ce wannan sifantawa ta ma'aikin Allah da ɗabi'unsa da halayensa da majalisinsa ta cike da sunan Allah da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma gudunmawa daga Allah Maɗaukakin sarki.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya da manzo Allah.
Alhamdulillah. Amin amin.
Akramakallah, Sahal ɗin nan, ina da yaro Sahalu ne.
Shehi. Eh. To, ɗabi'a sa yaya?
Eh, mai kyau ce ƙwarai da gaske, akwai haƙuri, akwai juriya.
To, to.
Kuma abin da ya sa na samu Sahalin,
Eh.